Wannan goma na ƙarshe ne ake son a maimaita, a Nana ta ibadu guda huɗu su yi ƙarfi a goma nan na ƙarshe. Ibada ta farko shine in kana da hali ka shiga itikafi. Itikafin nan na kwana 10 wanda zai fara daga gobe. Gobe ne 20 ga wata, da haka daren 21 kenan. In ka yi niyya gobe sai ka taho da kayanka, ana yin magariba. Ko kafin magariba kana cikin masallaci, to ka shiga daren farko kenan, daren 21 shi ake fara Lailatul Qadr da shi. Da haka wannan daren sai ka shiga, ya zama magariba ta same ka kana cikin masallaci, sai kuma ba za ka fita daga masallaci ba har sai an ga wata daren sallah. To wannan su ne goman ƙarshe da ake so mutum in yana da hali, ba shi da wani commitment, ba wasu ayyuka muhimmai masu girma a gabansa waɗanda za su hana shiga itikafi, ya tattaro ya zo ya shiga itikafi, ya ci gaba da ibada da dagewa. Abu na biyu shine neman daren Lailatul Qadri. Wato shi daren Lailatul Qadri dare ne ƙwaya ɗaya, yana faruwa sau ɗaya a shekara, kuma a shekara a watan Ramadana, kuma a watan Ramadana a goman ƙarshe, kuma a goman ƙarshe ɗin a mara 21, 23, 25, 27, 29. A nan ne ake samun daren Lailatul Qadri. Shi wannan dare Allah ya dunkule shi, ya ce khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000, wato kamar ka ce shekara 84 da wata 6. Wannan daren ƙwaya ɗaya ya fi kai shekara 84 da wata 6 kana ibada, in Allah ya baka dacewa. Kenan ya kamata duk dare kai ibada,